Da kotar baya kunci.
Mining dare, mining rana.
Murnarsa yake kamar gwamna ya ci.
Mining dare, mining rana.
Sannu a sannu sai sa'a ta ci.
Mining dare, mining rana.
Wata ran riba ta zo, nasara ta ci.
Mining dare, mining rana.
Ko da aka san haka rai baya ɗaci.
Mining dare, mining rana.
Alhaji Dauda Kahutu Rarara waƙa sarki. Ga Madi abun ka kowa na mamaki. Uban su Janar da mama gode Allah sarki. Alhaji Dauda Kahutu Rarara waƙa. Damuna gwanin mu kowa na san zuwanka. Na manyan ƙasar mu ai kai ka muka doka. Mu je ɗan Kahutu, Allah ne mai taya ka. Gagari ga safar su gwarzo na su yi ta hauka. Ayya. Ashe dai tabbas zuma da daɗin lasa. Mazadin sun faɗi sun ware ran gasa. Ga mai tawagar nan ta firgitar da magauta. Ga waƙa aiki na soja ne ɗan farka. To da tabbas ɗan Kahutu shi janaral ne. Eh, ya doso ɗan Kahutu ya doso. Mai wargi kar ka zo ka sha kozo. Maza bisa kan masu ƙoƙarin tutsu. Tawagar zaki ba ta fargaban tsuntsu. Kai da ka hango raƙumi akwai buzu. Gaya musu ga ɗan Kahutu Rarara a kauce. Kayya! Rarara ɗan Kahutu Rarara. Rarara ɗan Kahutu Rarara. Rarara ɗan Kahutu Rarara. Rarara ɗan Kahutu Rarara. Gwanin mu Rarara. Kai! Mai mayaka zarata yanzu yanzu in suka so kaga sata shi gayya. Guguwa buge wanda ma bai sani ba. Na tuno da gwago Scorpion kun ji babba. Scorpion na Rarara kun ji escort na gaske. Kwarjinin ka ya sa tsoro a fuskar magauta. A gaida kai kada na Rara a bas sannu sannu. A ba su kala kada to tashi taro. Tarnaki mu je fasa taro na raran Afirka. Ali Zaki, Baba Ali ya suke firgita ne. Ali Zaki tare yaki na raran Afirka. Kai Baba Ali ka sa su tsoro. Kai ina Salisu Bauna kashe magauta.
Na ce zan ɗauki ma'aikata 'yan casual a nan. Daga Ɗanja ya aka ce daga Kahutu zuwa Ɗanja gaba ɗaya mutum 300. Wayannan mutum 300, wayannan mutum 300 za su yi aiki inda suka fi kusa ne. In ɗan gidan Da'iya ne kai, a nan za ka yi aiki. In ɗan Kahutu ne kai, a Kahutu za ka yi aiki. In ɗan Zuba ne kai, a can za ka yi aiki. Kuma sai ka tabbatar mana kana aiki. Mun bi matakai da yawa waɗanda ba za ka ɗere mana ba. Su Nasiru su wane ne sun zo guri na lokacin muna meeting. Na ce babban matsalar gwamnati abin take fama da shi, idan aka gina abu, mutane sun ɗauki abin gwamnati abin banza. Ni ma in na je na gina haka za ku bar shi? Suka ce a'a, za su kula da shi. To kun ga dai daga zuwa na nan kun ciyaman ya ce ya ɗauki casual. Daga zuwan wannan kenan. Dan majalisa ya aiko ce shi ma ya ɗauki mutane zai biya shekara ɗaya. Da ba wannan maza za a samu wannan? To bayan wannan akwai abin da zai biyo baya da yawa wanda ya fi wannan. Saboda haka sai kun kula da kanku, sai kun kula da kanku, an yarda da gaske kuke yi, sannan za a iya yin wani abu. Duk abin da muke da shi in zan kwaso in kawo nan gurin, in dai za ku mai da shi na gwamnati ne, na banza ne, to wallahi ba zai amfani ba. Lokacin da muke ba da jari ana cewa in daina, in daina, ce ba zan daina ba. Saboda an ba da kuɗin wani ya ce ai kuɗin Rarara ne, kuɗin gwamnati ne. Sai kuɗin da aka baka sai su ƙare, na Rararan kuma suna nan. Maimakon kai ma tun da Rarara kai ma ya kai naka. Kaga wancan na Rarara, wannan kuma nawa. Amma mutane su kasa sai su riƙa mantawa cewa aka yi ka zo kai ma ka gina kanka. Kullum ka zama yaro na bai haɗa da kai, ni ma in ji da yara na mana. Ka gane duk abin da muke gane kowa buƙatar shi ya rayu, amma ka rayu cikin aminci. Ba a cewa sai kowa ya arziki, amma kowa ya samu kwanciyar hankali ake buƙata. Ni abin da zan faɗa na gaya muku ne, duk abin da zan faɗa a nan gurin an faɗa. Mun gina makaranta, na gina makarantu da aka ce na yi gyaran makaranta da ƙarin aji guda ɗaya a A Barmu na yi akwai gidan dari ta rushe gaba ɗaya. Na ce to babban rigimar nan ana ta magana security, security. Yin wannan aikin ba shine security ka. Yin wannan aikin shine babban security. Ka zo ka tara yara a nan garin, ba zan rantse ba, amma akwai yara sama da 500. Yanzu mutum 500 kamar su ba ilimi, kuma ka ce nan da shekara 10 za ka zama lafiya? Ba zan yi wallahi, wallahi tallahi, kuma ka faɗa wallahi tallahi, security ka guda ɗaya ne. Na zagaya na ce nan gurin muna da Fulani, muna da ƙauyaku, wayannan garuruwan mu je mu zagaya mu ba su ilimi, shine zaman lafiyar mu. Wai ka kulle gidan ka shiga da mota, ɗan ka ya fita da mota, wai ka ce za ka zauna lafiya? Wancan bai ci abinci ba, bai koshi ba, shi bai ba su inda ba, kuma ka ce kai ka nemi zaman lafiya, to wallahi ba zai yiwu ba. To wannan abin in na yi ku ce wai na muku, wai kai na ma. Sai kai ma inda hali kama kanka, ko me za ka iya yi akan harkar makarantar nan, ka yi ma kanka. In ka taimaka kanka, taimaka ma. Rarara ya tafi gidan Da'iya, Rararan na waye? Na kwana a gidan Da'iya ya fi sau 100. Ya ta ce aure a nan garin, sai da ya zama in ya gudun makaranta nan nake kwana. Na gidan Da'iya ta ga gidansu kenan. To ni na ganin ba wai gina makarantar ba ne aikin, kula da makarantar da kuma kula da yaran. Dan yanzu wani ya gwammace tafi da yaron shi gona ko kuma ya ɗora ma yaron tallan ya ko ya kace makaranta. To ina kira ga wa'annan iyaye, dan Allah dan Annabi, ku za ku taya mu aikin nan. Ni na tabbatar wannan me aka ce an ɗauki casual a nan gurin. Akwai ƙungiyar dattawa na Kahutu sun ba da littattafai a kawo. To nan gaba ina gaya muku, akwai ko ɗan majalisa ko gwamna ba, akwai wanda zai zo in Allah ya ƙara ajujuwa a nan garin. Amma dukansu in dai ba ku yi abin da ya kamata ba, wallahi sai an wayi gari babu ajujuwa. Ciyaman ya faɗa, yanzu ciyaman yana nan gurin, ana jiran shi a guri kaza, ana jiran shi a Tuba, ana jiran shi a Tandama. Baka isa ka ce za ka yi wa kowa ba, amma kowa zai iya makan shi, kuma haka ba ne? Idan kuka miƙe, mutane a nan gidan in za a lissafa su da na waje da na nan sun fi 1000. A ce mutum 1000 kawai sai su tsaya su ce wai sun jira sai an je an zo nan, an zo nan. A'a, na ce duk abin da zan iya wanda ba za ku iya ba, ni ne ku ya kamata ni zo yi, amma kuma ya kamata ku zama ni. Na gina wannan gurin nawa ne, to kuma naku ne. In dai ba za ku kula da gurin nan ba, to ni ban ga amfanin zuwan gina ba. To ni ina kira a gaban manya-manyan mu ga su nan, nan ne duk wani abu da ke buƙata na harkar ilimi yana nan gurin. ES yana nan, shugaban su na yana nan, da ya aikata ilimin gaba da ɗan shi. Idan kun yi abin da ya dace, na tabbatar da izinin Allah za ku ga abin da ya dace. Ciyaman ɗan ƙaramar hukuma yana nan, mataimakin ciyaman yana nan, wakilin kwamishina na addinai yana nan, wakilin ciyaman yana nan. To ko me ake buƙata? To ko kai ka gina wannan makarantar ka ce mu zo a buɗe da mu za a zo. Idan mun zo kuma za ka ga abin da za mu yi. To dan Allah dan Annabi ku taimaka mana, ba wai gina makarantar ba ne mu tashi. In mun gina mun tafi yanzu ba mu san abin da ke ciki ba, ku kadai za ku san abin da iyalan ku ke ciki. Idan an turo muku malami baya zuwa, ku za ku sanar ku ce malaman da aka turo ba sa yin abin da ya kamata. Idan kuma 'ya'yanku ne, sai ku tsawatar musu. Ni shine iya magana ta abin da zan faɗa a nan gurin. Sai kuma sako na maganar ɗaukar mutane 'yan casual. Akwai shiri bayan na gama wannan abubuwan aikin makarantar, abin da ma da ƙorafi kenan ba buɗe da wuri ba. An yi tunanin ɗaukar ma'aikata. Na ce to wannan harka ce ta local government, ta state, ta kuma federal government. Amma ni zan yi iya nawa, ba wai iya wannan makarantar da na gina ba. Na ce zan ɗauki ma'aikata 'yan casual a nan daga Ɗanja, me aka ce, daga Kahutu zuwa Ɗanja gaba ɗaya mutum 300. Wannan mutum 300, wannan mutum 300 za su yi aiki inda suka fi kusa ne. In ɗan gidan Da'iya ne kai, a nan za ka yi aiki. In ɗan Kahutu ne kai, a Kahutu za ka yi aiki. In ɗan Tuba ne kai, a can za ka yi aiki. Kuma sai ka tabbatar mana kana aiki. Mun bi matakai da yawa waɗanda ba za ka tsere mana ba, saboda na yi alƙawarruka da yawa. Idan ka cika aikinka, in na ɗauke ka aiki a nan, to zan nema maka aiki a federal government ko state government. Amma fa idan kana zuwa aiki, duk uzurinka sai ka zo aiki sau uku a sati, duk uzurinka. In ko kai sati 2 baka zuwa, to shikenan, daga nan baka cikin aiki. Na ce za ka biyan casual naira 20,000.
Duk wata zan turo naira 20,000. Kuma daga izinin Allah zan fara da wata 3. Idan na ga ana yi daidai, ni ma ina yi bakin gwargwado na. Idan ba a samu aikin gwamnati ba, dole mu nemo tallafi wanda wannan malamin zai iya riƙe kanshi don ya riƙa zuwa makarantar nan. Dole mu nemo tallafi, ko na noma ne, ko na harkar sana'a ne wanda ake bawa jarin sana'a, duk da aka da ana yin wannan. Idan mun haɗa kan ba abin da ba za mu samu ba. Amma ku yadda ku ba wa ƙannenmu da 'ya'yanmu ilimi, ku yadda ku zauna ku ba yaran nan ilimi, mu kuma za mu iya abin da za mu yi. Gani ga ciyaman, duk kuma inda aka ce maka ciyaman ya zo, kamsila ya zo, har da leader yana nan gurin, shugaban wannan, shugaban kamsiloli, saboda su duk abin da za a sai da su. To kuma gaba ɗaya fannin ilimin ba yana maimaita ba, ya zo nan gurin. Na ga har ciyaman ɗinmu na jam'iyya na da, Alhaji Marazu, wanda muka gwagwarmaya da shi, ya zo wannan gurin. To duk layin mu dai akan abu ɗaya muke, akan abu ne na a zauna lafiya, a yi kowa kuma ya abin da ya dace. To wannan ma'aikata za mu tantance su da izinin Allah a 'yan wannan kwanakin, kuma za su fara aiki take. Idan Allah ya ba mu sa'a, wata 1, wata 2, 3, in mutum ya samu aiki a can, za mu ɗauko wani mai replacing da shi. Idan kuma tallafin noma ne zo, za mu baka, mu kuma ce ma ga yanda ake yi. Amma fa wannan abin kar ka ce na gwamnati ne, mu muka je muka nemo, muka ce dan ka zauna lafiya. In ka mana ba daidai ba, to wannan lafiyar sai dai kai kai a gare ka girma. Amma mu za mu nemi hanyar da za mu zauna lafiya. Ina godiya, ina ƙara godiya. Ina kira da iyaye a nan ɓangaren da su turo yaransu makaranta. Iyaye, ku turo yayanku makaranta. Iyaye, ku turo yayanku da makaranta. Ku haƙura da ɗora musu talla, ku haƙura da tura su gona, ku daure ku turo su makaranta. Idan suka sami ilimi, to kun musu duk abin da ya kamata ku musu. Dan Allah dan Annabi a taimaka, ga shugabannin ilimi nan gaba ɗaya. Wannan abin da nake faɗa, su sun fi ni sanin menene harkar security. Ilimi na ɗaya daga cikin abin da zai kawo maka security a ƙasar nan. Ilimi na ɗaya daga cikin abin da yaro zai san me yake yi. To dan Allah da Annabi ku taimaka mana iyaye, dan na zo na gina makaranta, kai ma za ka iya yi, wancan ma zai iya, wancan ma zai iya. Amma turo yaran makaranta kai kadai, kai uba, kai ne za ka iya, kai kadai. Yauwa, kuma mai gami ya ka magajin garin nan, dole ranka ya sai ka ƙara sa masu unguwanni a gaba akan kula da wannan makaranta da kuma tattaro yaran, da kuma su tattaro yaran su zo makarantar. Saboda zuwa makarantar shine mai muhimmanci. Ko gida ka gina, idan ba a zo ana zama a ciki ba ko ba mutane a ciki, to wata ran sai dai ka yi cewa kango ne nan gurin. To da Allah da Annabi, magajin garin nan, a taimaka mana da kiran yaran na iyayen yaran nan, maza da mata, domin a turo wa'annan yara makaranta, a kuma tabbatar da sun zo ko ba su zo ba. Mu kuma daga nan su shugabannin SUBEB da shi ES za su kula da malaman suna aikin da ya kamata ko ba sa yi. Idan ba a turo yaran ba, ba za a gane ma'aikatan suna aikin ba ko ba sa yi. Dan Allah mutane, musamman iyaye mata da maza, su haƙura su turo ɗan lokacin da ake bayarwa na makarantar yaran nan su zo su yi, don mu samu sauƙin abubuwan da ya kamata mu samu sauƙi. Na gode, na gode, na gode.
Malam, yaushe ne Bahaushe zai kamo Bayarabe a wajen ilimin zamani? Aminu Kano ya shiru ya nisa. Ya ce sai ran da ka shigo gari irin garin Dadiya, ka samu tsohuwa mace a shekara 90, ka ɗaga labulanta ka ce mata "Good morning, mom," ta ce maka "Morning, my son." To, wallahi ashe za mu ga irin, ashe mun kama hanya. Ta da ya fa Alhaji Dauda Kahutu.
Allah saka mai da alheri.
Zai tsallake ya taho. Wallahi da aka ce in taho, ta nake a garin Kahutu ne za mu tsaya ko a garin Dabai. Amma da na zo na iske irin wannan mutum ya tana da mutane da suke irin wannan wuri, ya zo ya kawo musu ilimi, to duk abin da za a ba su a duniya wallahi bayan wannan.
Gaskiya ne.
Idan kana son ka rusa al'umma, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu ce, idan kana son ka rusa al'umma, kada ka yi wahalar ƙera wani Tucano, kada ka yi wahalar ƙera nukiliya, kada ka ƙera Super Tucano, kada ka ƙera komai, ka hana ta ilimi. Da ka hana ta ilimi, wani al'umma da kanta za ta rushe. Babu rusawa da al'umma take yi irin na rashin ilimi, al'umma ta rushe. Mutanen Dadiya, dan Allah da Annabi, halaccin da za ku yi, Halaccin da za ku yi, ni Rabiu Idris daga hukumar ilimi ta bai ɗaya, an Allah da zai ci gaba da monitoring wannan makaranta, babu inda ba na shiga domin
Allah ya saka mana alheri.
Halaccin da za ku yi shine wannan yaran, ƴaƴan nan, ku nema musu ƙasa da su amfana. Wannan ƴaƴan ku ba su ilimi. Wallahi in ka ba mu yaro gida guda 1000, wallahi ƙarewa zai. In ka ba mu yaro gonaki 1000, ƙarewa za su. Idan ka ba mishi ilimi, wallahi ka ba mishi komai a rayuwar shi. Wannan wurin da aka gina, ba mu sani ba, don Allah don Annabi, malaman da za a kawo iya su Danja a wannan wuri a sa ido. Ni ma zan taimaka, zai daga shigowa a wannan wurin domin ya samu wannan makarantar ido, domin daga cikin yaran nan ba mu san wanda zai tashi ya ceci ƙasar nan ba.
Wannan haka yake wallahi. Allah saka alheri.
Saboda haka ƙara mana ƙara godiya, Allah saka maka alheri. Kafin in sauka a nan wurin, gaskiya ne sai na karanta takarda wadda appreciation ce daga hukumar ilimi ta bai ta jihar Katsina, wadda zan karanta kafin mu bashi ya sa hannu ya ansa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Once again, Universal Basic Education Board, Katsina, Katsina State. Alhaji Dauda Kahutu Rarara, appreciation letter. We are writing to express our heartfelt gratitude for your invaluable contributions to the Danja local government community, particularly in construction classes and the rehabilitation effort. Your dedication to improving the life of others is truly commendable. As a renowned Nigerian political singer from Katsina State, your influence extends beyond music and mobilization. Your effort has enhanced the educational experience for countless pupils, providing them with a conducive environment to learn and grow. Your commitment to giving back to your community is inspiring, and your selfless service has made a significant, significant impact on the life of many. We appreciate your tireless effort, generosity, and unwavering commitment to making a positive difference. Thank you once again for your remarkable contribution. Wannan ina miƙa sako, ina miƙa godiya, kamar abin da Bahaushe ke cewa, kowa ya je yaƙi sarki ya taya. Abin da kake yi, kana taya gwamnan Katsina aiki ne. Tun da ya zo yake cewa harkar ilimi ta yi ƙasa, yana shi kwamiti ya sa damar da ilimi. To wannan commendation da gwamnan Katsina, daga hukumar ma'aikatar ilimi ta jihar Katsina, daga hukumar ilimi ta bai ta jihar Katsina, da yawun Bakori da Danja da suke azana a wannan wuri, Allah saka maka alheri. More grease to your elbow, more grease to your elbow. Bravo, bravo, bravo.